Littafi Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya. Littafi na biyu. Littafin da ya samu rubutawa daga Alawiya Wada Isa. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Sai bani iko da dama ya ara min lokaci har na gama littafi na ɗaya. Cikin taimakonsa kuma na samu na gama, na shigo littafi na biyu, wadda har yanzu dai taimakonsa da agajinsa nake nema ya bani dama na samu na kammala Koma Kan Masheƙiya kamar yadda na fara lafiya. Allah ya bani ikon gamawa lafiya. Kuskuren da na yi ciki kuma Ubangiji ya gafarta min su, inda na yi daidai Allah ka haɗa mu kan ladan. Na haka nake cewa a littafi da ya gabata, darasi na farko dai, kun ji inda muka kwana a Koma Kan Masheƙiya. To ba tare da ɓata lokaci ba zan iya cewa mu je zuwa a cikin littafi na biyun don jin yadda za ta kaya. Ni dai ɗan Hamza naku nake cewa ai sauraro lafiya, na yi gaba sai kun zo. Koma Kan Masheƙiya kenan. A littafi da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen babi na huɗu, inda muka gama takaitaccen labarin wacece Dije, wane ne Mahmud. To yanzu za mu shiga babi na biyar kenan. Babi na biyar kuma mun dawo labari. A gefe guda kuwa, dosowar hancin motarsa ne ya sanya su miƙewa gaba ɗayansu, babban su shine a gaba, su kuma sauran suna biye da shi a baya. Kowa yana riƙe da bindiga a hannu wadda tsawonta kuwa ya kai na yaro ƙarami ɗan shekara 5. Babu alamun imani a tare da idanun nan nasu. Kana gani kowaye kuwa a cikin motar nan ka san lallai babba ne. Duk gilasan motar da kewaye da jikin motar baƙaƙe ne, baƙi ƙirin ɗin nan, illa dai kawai na cikin motar ne da zai iya ganin wanda yake waje, amma kai da kake waje ba za ka gana ciki ba. General Mahmud Hussein kenan kwance a bayan motar. Kurtun direbansa mai suna Ola yana tuƙa shi yana ƙarisowa gaba ɗaya kuratan sojojin nan suka miƙe kana suka ƙame. Su kuwa waɗanda suke da alhakin buɗe jibgegiyar ƙofar motar ɗin suka buɗe, tuni sun buɗe suna jiran shigowarsa. Masu buɗe gate ma haka. Sai da ya shiga da motar har cikin gida sannan suka bar wurin suka nemi gurin zama domin ci gaba da shirin jiran ko ta kwana. Kai tsaye bakin ƙofa ya shige shashin Janar Mahmud ya nufa da motar domin kuwa sauke shi. Sai da ya fara saukewa sannan ya buɗe masa ƙofa ya fara sara masa, kana ya kame yana tsaye daga gefe ya fito daga motar cikin takama da ƙasaita ya taka kan kafet ɗin da zai sada shi da ɓangarensa. Da sauri Ola ya bi shi riƙe da jakarsa a hannu har ya isa babban room ɗinsa mai ɗauke da gidan ƙasa. Sai da ya zauna a bisa lallausar kujerun da suke kafet ɗin nan ya nitse sannan ya sara masa, kana ya ajiye ɗan akwatin nan a gabansa sannan ya fice daga wurin ya mai da motar inda take. Ƙasaitaccen falo ne wadda ya cika da kayan alatu wadda ba zan iya misalta muku shi a wannan ɗan lokaci da na ɗauka domin kawo muku labarin Koma Kan Masheƙiya ba. Domin idan har akwai aljannar duniya to za a iya kiran wannan falon da kuma gidan gaba ɗaya, domin shahararrun maginan nan ne da aka ɗauko su suka gina gidan. Yana zama kuwa ya jawo ɗan akwatin nan ya buɗe gami da jawo wata takarda daga cikin takardun da ke ‘yar jakar domin duba taswirar gidajen da suka ba da kwangilar ginawa a garin Abuja. Ya yi nisa wajen duba takardun ce wayar da take wurin ta intercom ta yi ƙara nan da take neman agajin ɗauka. Da bai niyyar ɗauka ba domin idan yana cikin aiki baya sauraron komai sai ya kammala, amma yana duba yawa ya ga lambar 406. Wannan ne ya san daga bakin ƙofar gidansa ce, kuma ya san sun yi alkawari da wani ɗan kwangila wadda zai zo gida ya same shi, domin haka sai ya ƙarfin halin ɗaga wayar. A ɗaya ɓangaren yana sauraro ya ji an ɗaga wayar ɗin, sai kawai sauri ya risina kamar ogan na ganinsa, sannan ya amsa da cewa, "Ranka ya daɗe, akwai baƙi fa." Ya amsa da cewa, "Daga ina suke?" Cikin gwamammiyar hausarsa da rashin fitar sauti ya ce, "Tun ɗazu suna jiran ka a boys quarters." "Daga ina suke?" Ya tambayi yaran nan. Daga garin Kano suke. Ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta arzuƙa. Alluran sojoji ta motsa ya hau mai gadin nan faɗa da cewa, "You are very stupid. Baka san aikinka bane? Ba na gaya maka Kar ka ƙara barin su su shigo mini gida ba, na ga alama zan ɗauki mataki a kanka. Ya ƙara risinawa a wayar ɗin yana faɗi, "Tuba nake oga, ba zan kuma ba." Ya ajiye wayar ɗin yana gurnani tamkar tsohon zaki. Ya sake wani wawan tsaki, ya ja abin da yake ɗauke a gabansa, ya sha karan sigarinsa, ya buɗe, ya ɗauko guda, yana kunna mata wuta, yana zuƙa, yana fir da iska daga bakin shi, sannan ya soma jin sanyi cikin ransa. Inda takaitacce a nan barikin ne ya koyi shan sigarin nan, kuma ba koyaushe yake sha ba, sai dai idan ransa ya mugun ɓaci kuma yana tsoron kar ya aiwatar da mummunan hukunci, to shi ya sa ma yake shanta domin ya ji sauƙi. A ɗaya ɓangare kuwa Muyiwa, wato mai gadi ne, ya ajiye wayar ya a sanye game da rayawa a ransa cewa a gaskiya oga ba shi da tausayi. Duk da ni ba addinin mu ɗaya da shi ba, amma ba zan iya koran mutanen nan daga gidan nan ba. Shi kuma a yanda nake jin suna faɗa cewa addinin su ya fi kowane addini gaskiya, to menene haka gaskiya? Idan kuwa haka ne, me yasa ba shi da tausayi a yanda yake bayanin addinin su? Ya ɗaga kafaɗarsa ya ce, "Babu komai, zan yi ƙoƙari na ga na bi umarninsa a zauna lafiya." Sai da ya shanye kara biyu sannan ya yi ƙoƙari ya yanke wa kansa hukunci na farko kuma ganinsa na ƙarshe. Ya kira lambar wayar cikin gida shashin matarsa, wato Ladi. Ita yi ƙara sau uku, ta ɗaga ta kara a kunne. "Ranka ya daɗe, barka da dawowa." Ta faɗi haka cikin salon kisa. Ya ƙara murmushi sannan ya amsa, "Yawwa, sannan ki my sweet wife, ki same ni a room ɗina." Cikin hanzari ta ajiye wayar ta miƙe domin amsa kiran mai gida. Sanye take da lallausan kaya mai kyau mai kalar hasken sararin samaniya da adon jajayen fulawa a kai da wani watsin duwatsuna masu kaloli daban-daban. Ɗinkin ya yi kyau, kasancewar ta ɗan yi kamar kama da ta Yarbawa, sai ya dace da ita. Duk da cewa kanta babu gashi, amma hakan bai hana zubowar kitso mai ɗan tsawon nan a kanta ba. Wannan kuma ya samo asali ne daga gashin kanti da ta siyo take sawa. A hankali take tafiya cikin takama kamar ba za ta taka ƙasa ba har ta iso inda mijin nata yake yana kallon fuskan nan. Fuskan da ta kalli mai gidan nata babu walwala, don haka ta ƙarisa kusa da shi inda yake kujera mai zaman mutum uku ta magana. Hannuwanta kan kafaɗunsa tana shafa sa kamar wata mage, ta dire zuwa bayansa har sai da ta kai bakinta daidai kunnensa take masa magana. "Oga minista, menene ya ɓata maka rai haka? Kar fa ka yadda wani abu ya haddasa maka ɓacin rai mai yawa a rayuwa, domin ko menene ka fi ƙarfinsa. Waye isa ma ya ja da kai balle ya sanya ka baƙin ciki? Please forget it." Ya sake ya katse ta ta hanyar faɗowa jikinta, kana ya fara magana cikin kiɗima na numfashi sama-sama. "Oh my beloved wife, I like you. Shi yasa a koda yaushe nake alfahari da kasancewar ki matata, domin kina share min hawayena. My wife, I love you." Ta yi ƙoƙarin ƙara jawo shi jikinta a hankali domin ta fuskanci ogan nata yana ƙoƙarin kai wani yanayi, sai ta yi baya. Ita kuma tana so ta ji me ke damunsa. Cikin kissa take tambayar sa, "Me ke faruwa ne, yallaɓai?" A hankali ya dawo hayyacinsa yake ba ta amsa da cewa, "Kina da labarin 'ya'yan mahaukaciyar matan nan sun zo kwatas, boys quarters?" Ta yatsa na fuska game da faɗin, "Ta ya za a yi na sani, ni da ba ƙaunata suke yi ba? Uwarsu ta riga ta karanta musu kada su so ni, ta haddasa musu ƙiyayya da gaba da tsanani mai tsanani a tsakanina da su. Ta ce musu ni nake hana ka kai musu komai. Kaga kuwa dole za su ƙi ni, hasali ma sai ta raba ni da kai. Ina ji ma a garin nan ba yadda ta iya da ni ne. Kuma ka gani, ina jin ma garin yi mana mugun asirin nan ne nata ya koma kanta, ya koma ƙaiƙayi, ya koma kan masheƙiya. Idan zaka tuno lokacin da baka da lafiya har ya zamana ma ka kasa wani abu, ka rasa ƙarfin gabanka, baka iya kwanciyar aure da ni, ai ba wani abu ba ne, ita ce ta yi haka, domin ni da idona na ga lokacin da take binne magani a gindin fulawa lokacin da suke zuwa gidan nan. Don haka ni dai, in dai har so samu ne, kawai ka ɗauki mataki, saboda lokacin da take zuwan ne haka. Ni kuma kaga ba zan iya faɗa maka ba, amma masifar matan da 'ya'yanta ya ishe ni ba kaɗan ba." Ta ƙarasa maganar ta cikin wani irin yanayi na kukan kissa da shashsheƙa. Ya miƙe a fusace ce, "To me yasa ba za ki faɗa min cutar da take mana ba? To yanzu yaushe zan zauna kullum ina faɗa maka laifinsu? Ai sai kaga kamar so nake na haɗa ka da ƴan uwanka." Ya fice da sauri yana huci tamkar wani tsohon zaki yana faɗa, "Dama sun san suna cutata, amma kuma shine suke tahowa neman wani abu a gurina. To yau za a yi ta ta ƙare." Daidai kusa da gurin da aka Aka dasa fulawan nan da kuma abin da yake ba su ruwa mai ɗauke da ƙarafuna kamar bakin famfo, wadda yake ci gaba da aikinsa na watsa ruwa a fulawowin nan cikin farfajiyar gidan. Ya tsaya ya kira wa mai gadinsa, ya taso ya zo gaban Janar ya ran sara masa, sannan ya kame ya bashi umarni ya kirawo bakin da suka zo. An gama, oga. Ya je boys quarters ya kirawo su. Zaune ya same su, idanunsu sun koɗe saboda azabar kuka da baƙin ciki. Ni'ima kuma na ganin sa ta yi saurin miƙewa ta ce, "Uncle ɗin ya dawo ne?" Cikin tausayawa yake kallon su, ya sunkuyar da kai, sannan ya ce, "Gashi can yana kiran ku a farfajiyar waje." Ya juya ya fita cikin sauri, ya juya yana ta gaya wa yayan nata wadda ya kasa aiwatar da komai saboda rashin tabbas ko za su samu abin da suka zo nema. Ta yi masa nuni da alamar su je kawai. Haka suka fito jiki babu ƙwari, haka suka ƙarisa suka nufi inda Janar yake tsaye yana kallon su. Gaba ɗaya gaban su sai faɗuwa yake, har suka fara hango su. Tun kafin su ƙarisa inda yake, tuni suka zube ƙasa saboda ƙwarjininsa a idanunsu da kuma girmamawa da suke masa. Kafin su ce komai, tuni ya fara magana cikin ihu da ɗaga murya, "Ku dai wato ba za ku daina zuwa gidana ba? Wai don Allah ko kan mayu ne ban sani ba? Ni fa na ɗauka tun da na riga na kori mahaifiyarku, to kuma za ku rabu da ni. Ina mai tabbatar muku da cewa ina buƙatar hutu a gidana. Idan ba haka ba, to wallahi zan sa sojoji su kulle ku sai lokacin da na ga dama." Ladi tana tsaye bakin ƙofa tana kallon abin da ke faruwa, farin ciki ya kama ta kuma ta ji daɗin hakan ba kaɗan ba. Don haka ya ce, "To ku fita daga idona na rufe tun wuri, tun muna shaida juna ne da ku." Ya zura hannu a aljihunsa ya ciro kuɗi ₦6,000 ya watsa musu, sannan ya ce, "Ga wannan, ku tashi ku ɓace min daga gani." Ya yi tsaki ya juya domin koma a ɗakin. Ladi ta rufa masa baya cike da murna da nishaɗi. Farko somin taɓi daga littafin Koma Kan Masheƙiya. Saboda wasu dalilai da cikina da ke kiran Ciroma, hakan yasa zan tafi hutu rabin lokaci. In na ƙoshi tausayin ya sake ni, sai in dawo in ƙarisa, domin wannan yanayi sai a hankali. Kai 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 kai, Allah ka raba mu da wannan rayuwa. Barkanmu da dawowa saboda ci gaba da labarin littafin Koma Kan Masheƙiya, littafi na biyu muke. Littafin da ya samu rubutowa daga Alawiya Wada Isa. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Inda muka tafi hutu rabin lokaci, mun tafi ne inda ya musu wancan take jin daɗi da farin ciki. Ladi ta rufa masa baya cike da murna da nishaɗi. A gefe guda ko, banda hawaye da majina, babu abin da ke kai komo a fuskar Ni'ima da dama shi ke dama wurin da shi kaɗai inda take ganin kenan za su samu taimako da tallafawa domin tallafawa mahaifiyarsu, kuma abin da za su ci kuma komai rashin daɗinsa. Zancen karatu ko dama tuni sun haƙura da shi. Shi kuwa Usman dama nashi zuciyar ya san hakan ba zai yiwu ba, domin jin cewa burinta korar kare da ɗan uwanta ya ma yaran nan. Cikin kuka da shishsheka Ni'ima take magana, "Dan Allah dan Annabi uncle, ka taimake mu, ka ceci rayuwar mahaifiyarmu. A kullum ba ta da abin faɗa da ya wuce kai. Dan Allah kai haƙuri, kai kaɗai ne wadda muke ganin zaka iya taimakon mu a yanzu domin samun lafiyar mahaifiyarmu, domin tuntuni kuɗin hannunmu ya ƙare, komai namu ya ƙare." Idan ta tuno da maganganun da ya gaya mata lokacin da take roƙonsa ne, shi yasa take wannan kukan. "Ba na son maganan banza, kun fi ni sanin halin da take ciki ne? Na samu labari garin yawon tsubbace tsubbacenta ne ta samo wannan ciwo, don haka babu wani abin da zan ce ko kuma abin da zan iya yi muku." Batun karatu kuma dama sun haƙura. Usman da yake shi namiji ne, kukan zuci kawai yake, domin baya son ma wani yanayi, baya ɓambare. Ta rarrafa cikin rashin ƙwarin jiki ta tsince kuɗin nan da ya watsa musu, domin ta san idan har ta bar su to lallai kuɗin motar komawa ma ba su da shi. Cikin ƙunar zuciya da ɓacin rai suka fice daga gidan, zuciyarsu cike da tunani yanzu ina suka dosa. Gwiwoyinsu duka a sanye suka kama kamar an bubbuge su da guduma, har suka iso ƙofar gida babu mai cewa ko wanda ya ce da kowa komai. Ba su iya yi masa masu gadi sallama ba ma, sai Usman ne ya ta maza kawai ya ɗaga musu hannu. Sai da suka kai ƙarshen layin sannan suka dakata domin shawaran da za su yi.
Cikin kuka Ni'ima ta ce, "Yanzu yaya Usman, ina muka dosa? Kaga dai yanzu magariba ta kusa yi, kuma gashi babu komai a cikin mu. To ko faro-faro ne mu samu mu ɗan karya kumallo da shi mana, asubar fari sai mu yi gida. Kaga tun barin mu gida ba abin da muka ci. Gashi ina tunanin halin da Umma take ciki, tunda baba kawai muka bari da ita, ina tunanin idan dare yayi to ya za su. Oho." Ta ƙarisa magana cikin ƙunar rai, hawaye yana kwaranya daga idanunta. Usman ya kalle ta suka yi ido huɗu, tausayin ta ya kama shi, shi ma kuma ya tausaya wa kansa domin wannan hali na kunci rayuwa da suke ciki. Shin wai ya za su yi ne a rayuwarsu? Ina za su je su samu sauƙin baƙin cikin da ke tattare da su? Suna cikin wannan hali ne na zurfafan tunani ta taraddadin yadda za su yi, sai suka ji ana musu magana cikin wani irin gorancin yare. Gaba ɗaya suka ɗaga kai domin ganin wane ne. Ga mamakin su, sai suka ga mai gadin gidan onkul nasu ne tsaye yake musu magana. Alamar tausayi ya bayyana a fuskansa, ya ci gaba da magana, "Ku yi haƙuri kan abin da ya faru, kun ji halin oga, sai haƙuri. Ga kuma yanayin nan, kuna tafi kuna tsaye ba ku tafi ba. Na ɗauka tasha za ku shiga mota." Ya ƙarisa magana yana sauraron amsar su. Usman ya amsa da cewa, "Gaskiya ba mu son tafiyan dare ne domin mahaifiyarmu ba ta so. Shi ne muke tunanin inda za mu yi domin mu samu wuri mu kwana, ko da a shago ne, in ya so mu wuce da safe. Dama mun zo ne da niyyar mu kwana, da safe mu wuce." Mai gadin ya kai ya alamar tausaya a fuskansa ƙarara ya bayyana, ya ce, "To idan za ku iya kwana a barikinmu, zan kai ku can ku kwana, da safe ku wuce." Suka amsa cikin ɗoki da zumuɗi, sukan sun samu makwanci. A ɗaya ɓangaren kuma suna jimamin halin da mahaifiyarsu ke ciki. Wannan haka suka bar ta da ƙaninsu. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa Yakubu Gowon Barrack, Block 4, Flat 37, nan ne gidan Muyiwa yake. Don haka suka hau bene na ƙarshe. Da yake suna zumuɗin su samu makwanci, san ba su ji wahalar hawa Benin ba. Tun a hanya suka fara haɗuwa da kuratan sojoji 'yan barikinsu, wanda suka fara nuna maitarsu a fili ganin kyakkyawar yarinya Ni'ima mai jini a jiki. Amma da yake suna tsoron Muyiwa, suka haƙura, ba su ga fuska a tare da shi ba. Sai kawai kowa shiga taitayensa, suka dinga wucewa suna nufar mashayarsu har suka je bayan wurin. A haka suka isa gidansa, ya buɗe ƙofa suka shiga, suka tarar da komai a gefe guda, ga ɗakunan bacci, ga falo guda biyu a ciki, kuma har da baranda da kicin da banɗaki, shi kuma komai na nan. Babu abin da dai babu. Kasancewar matarsa 'yar ƙabilar Ibo ta je ganin gida, ya nuna Usman ɗakin da za su kwanta domin shi zai aikin kwana ne a gidan oga. Don haka ya nuna musu masaukinsu da kuma sauran guraren amfani na gida ko da za su buƙaci wani abu. A gajiye suka ƙarisa ɗakin, suka zauna don hutawa. Kasancewar jikinsu fal yake da gajiya, dama Allah Allah kawai suke su samu wurin huta. Gashi kuma Allah ya sauke su. Hakan ko suka kasance sai mai yawa ita ma ta ce, "Salamu alaikum, yunwa," domin tun ruwan farau-farau da suka sa da safe a cikin su, gashi ba su san ma inda za su samu abincin saida ba. Usman ya ce da Ni'ima, "Ni yunwan nan ba za ta bar ni na yi bacci ba, domin ciki na kamar ban taɓa cin abinci ba nake jin ta." Ni'ima ta amsa a kasalance, "Yanzu ya za mu yi da wannan yunwar ɗin? Don wallahi baka ji ni ma yadda nake ji ba, har jiri nake ji. Ko da za mu tambayi mu yi wanne ko za mu ɗan samu wani abinci. To yanzu bari ya shigo dai, gaskiya mu ɗan tambayi abin da za mu ci, don gaskiya zama hakan akwai haɗari." Suna rufe baki ko ya leƙo ɗakin yana faɗin, "Idan kun huta, ga abinci nan a falo, ku zo ku ci, sai ku yi haƙuri, abincin nan namu ba daɗi ne da shi ba." Farin ciki da mamaki ya kama zuciyarsu, da alamun hakan ya bayyana a fuskansu tare da nuna gamsuwa da karamawar da mutumin na ya musu a matsayinsa na Kirista, kuma ba dangin iya balle na baba. A ɗaya ɓangare kuma sun tuna ne da irin wulakancin da shaƙiƙin uba a gare su ya musu, don haka suka gode wa Allah da ya kawo musu ɗauki daga gare shi da wannan bawa nasa ya taimaka musu, duk da kasancewarsa ba addinin su ɗaya ba. Cikin fara'a da zumuɗi Usman ya taso, Ni'ima ma ta take masa baya tare da faɗin, "Kai mu yi wa baka gajiya, duk wannan taimako da kai mana, ba ka ba mu masauki har ka ba mu abin da ma za mu ci. Muna shirin mu tambaye ka kenan dama inda ake sayarwa mu siyo mu ci." Ya ɗaga musu hannu, "A'a, kada ku damu, babu komai. Mamanku mutumin kirki ne, ina jin tausayinsa, ba komai." Ya yi magana cikin irin siga tasu ta mai da jinsin mace zuwa namiji. Tuwon shinkafa ne da miyar ɗanyen kuɓewa da kifi, gefe guda ga ruwan sha da lemu. Suka zauna suka ci abinci, tuwon nan ba kaɗan ba, abinka da masu jin yunwa.
Nan da nan suka dinga zura loma sai da suka cinye ta, sannan komai suka samu nutsuwa. Sai da suka ƙoshi suka yi ƙas sannan suka tashi. Nan fa ya musu sai da ya tabbatar su ma sun ƙoshi sannan ya musu sallama ya nufi gida wurin oga domin yin aikin kwana. Su ko suka sanya sakata suka nemi makwanci. Abinka da gajiyayyu, bacci ya kwashe su, ko motsi ba su yi ba saboda tsabar gajiya. Asuba suka tashi domin sauke farali, haka suka zauna suka yi hau shirin tafiya. Bayan sun gaisa ne Ni'ima ta ce, "Ya Usman, hankali na ya tafi gida, tunanin irin kwanan da baba suka yi da Umma, ga su su kaɗai a gida, shine abin yake damuna, kamar kin shiga raina zuciyata. Da a ce da abin hawan da zai mai da mu gida cikin minti 30 da mun tafi, mintuna 30 da mun hau mun koma don mu ga halin da suke ciki. Ga zuwan ma bai mana amfani ba, gara ma da ba mu zo ba wallahi. Amma ya za mu yi? Babu komai, Allah shine mai komai kuma shine gatan bawansa. Mun miƙa lamuran mu gare shi, shi zai share mana hawaye. Amma insha Allahu ba za mu ƙara zuwa garin nan ba, ko da ciwo da talauci za su kashe mu da yunwa, to za mu zauna a haka. Kamar bugun ƙofa nake ji, Ni'ima." Usman ya ƙara kasa kunne domin tabbatarwa ko mu yi wani ya dawo. "Duba ka gani idan shine, ai mun ga mun ɓata lokacin jira fa, kaga sai mu tafi." Kafin ya ƙarisa kuwa aka yi bugu na biyu, don haka ya saurin tambayar wane ne ɗaya ɓangaren. "Usman, buɗe, mu yi wane." Da sauri ya buɗe masa ƙofa, arba suka yi ɗauke da flas ɗin ruwan zafi, a ɗaya hannun kuma leda ce baƙa wacce take daga ganin menene a cikin ta kasan biredi ne. Da sauri ya tarbe shi da zuwa game da karɓar kayan da ke hannunsa da sauri. Tsakiyar falon ya dire kayan nan suka zauna suna gaisawa, yanda Ni'ima ma ta fito ta zauna suka gaisa. Da hannunsa ya mata nuni da kayan, "Ga karin kumallo nan, sai ku ci ku tafi ko? Dan na san yanzu kuna son koma gida." Suka yi murmushi gaba ɗaya suka yi godiya gare shi yayin da ya miƙe ya ɗebo musu kofuna ya sake ya fita ya ba su wuri. Ni'ima ne ta jawo shayin ta zuba musu, ta buɗe ɗayan ledar ganin menene a cikin. Madara ce gwangwami biyu da sukari a leda da kuma bombita sai sachet huɗu sai kuma biredi mai yanka yanka. Gaba ɗayansu suka buɗe suka hau haɗa shayin nan da bombita, amma har sai da suka haɗa komai Ni'ima ta kulle sauran a leda ta ce wa Usman, "Ina tunanin halin da Umma take ciki, kar mu je mu tarar babu komai, tunda dai ba wani abu muka bar musu ba, kuma kaga dai baba yaro ne, yana da kyau a ce mun ɗan haɗa shayin nan mun tafi da shi." Yana faɗin haka kuwa, "Idan ba mu cinye ba sai mu tafi da sauran ai." Bayan da suka kammala suka haɗa kayan su tsaf suka yi shirin tafiya, Usman ya leƙa waje, Muyo na tsaye kan baranda masa magana ya taho tare da faɗin, "Kun gama ne?" Cikin fara'a ya amsa, "Mun gama, za mu tafi." Suka ƙarisa ciki suka ɗebo kayansu suka jaddada godiyarsu a gare shi da karamcin da ya musu. Ya dafa Usman yana shafa kansa, "Ka daina, babu komai, ku gaida mamanku kun ji? To za ta ji, mun gode." Tare suka sauko har ƙasa sai da ya kai su inda suka ci karo da wata mota a gaban su. Muyiwa ya kalle su, "To ga motar nan za ta kai ku tasha, daga nan sai ku hau mota zuwa garin Kano ko ku tafi gida." Da kansa ya buɗe motar suka shiga, ya zaro envelope aljihunsu ya miƙa musu ya ce, "To, safe journey, a sauka lafiya." Sai da suka riƙe baƙi suka yi godiya don mamaki sun rasa ta cewa mamakin abin da ya musu ne, sai ɗaga masa hannu suke har suka ɓace. Suna buɗewa suka ga ₦5,000 ne a cikin envelope ɗin, duk shi ya yi musu. Farin ciki ya kama su, abin da suke nema kenan don taimaka mahaifiyarsu kan rashin lafiyanta da abin da za su ci a gida. Sun san kuwa kuɗin da Janar ya ba su babu inda za su yi musu. Ga kuɗin motar da za su suka ranta suka zo, idan sun koma za su biya, ga kuma abin da za su biya a yanzu. Suna isa suka sauka a mota tashar Kano, suka ana jiran mutum uku a mota, don haka kawai suka mai gurbin mutum biyu. A take wani shi ma ya ƙariso ya cika ragowar, aka tashi sai garin Kano. Wannan kenan. Har yanzu a koma kan mashekiya. A ɗaya ɓangare kuma zuciyar Ladi ne ta cika da farin ciki na ganin wulaƙancin da Janar ya yi wa Ni'ima. Ni'ima tana tsaye bakin ƙofa tana ganin abin da ke faruwa, idon ta raurau da hawaye alamun kuka. Shi kuma Janar kamar filin yaƙi sai wani muzurai yake yana huci don idon nan yayi jawur kamar garwashi. Ta zo tana maƙale jikin mijinta saboda rarrashi, tana ta faman shafa shi tana rarrashinsa, duk na salon munafurci da kissa kawai, tamkar wani ɗan mage, tana kuma haɗawa da ba shi haƙuri. Can ya numfasa ya dawo hayyacinsa, ya juyo gare ta yana faɗin, "Ba komai Ladi, komai ya wuce, kar ki damu my sweet wife." Sai da ta tabbatar ya nutsu sannan ta matso ta fara Ta faro da tata kwakwar ta gefen gadonta ta kwanta a gigice. Ya nufo ta yana faɗin, "Me kuma ya faru, madam? Ko na yi miki wani abun ne? Kwantar da hankalinki ma abar ƙaunata, matata ta kaina, gaya min me ke damunki yanzu a share miki hawaye. Kin san bana son abin da zai da ɓata miki rai." Ta sake ɓata rai game da langwabewa. Duni yana tallafo ta jikinsa, haka ta ƙara maƙalewa tana narke masa. Shi kuwa gogon kamar ba soja ba sai kiɗimewa yake. "Haba madam, da Allah faɗa mini mana menene, hankali na kwanta." Cikin shekar kuka ta ce, "Ba na jin daɗin yadda kai, ban ji daɗin yadda kai ma yaran nan ba. Bai kamata ba, bai kamata ka yi musu haka ba. Ka tuna fa su fa yara ne, ba su da kowa fa sai kai. Duk faɗin duniyan nan ba wadda suke da shi sai kai. Ina za su nufa su kai kukansu in ba wurinka ba? Kaga a halin yanzu ka daɗa jawo min baƙin jini ne a wurinsu. Cewa fa za su yi ni ce na hana ka ka musu komai. In dama ni da akuyata ta riga ta yi kuka." Ƙwallon munafurci take ƙara yi ta cika mata ido har hawaye suka zubo. "A gaskiya baka kyauta masa, ban ji daɗin abin da kai musu ba." Ta ƙarisa magana da alamar kuka, ya watsa mata ido, fuskansa cike da alamun mamaki, sannan ya nesa ya ce, "Lallai kin cika mace 'yar halak, kafin a samu mace irin ki sai an yi wuya. A ce duk abin da matan nan da 'ya'yanta suka yi miki amma baki gani, har kike yin kuka dan na kore su. Lallai madam sai a bar ki. To kwantar da hankalinki, zan miki duk abin da kike buƙata idan dai bai fi ƙarfi na ba. Amma ba zan sake mu'amala da mutanen nan ba domin cutata da suke suna ƙoƙarin raba min kan iyali, su tarwatsa mini gida, don haka dole zan nisance su." A zuciyarta ne ta yi fari tas, amma fa fuskanta cike da damuwa ta gyaɗa kai ta ce masa, "Shikenan, Allah kyauta." Ya amsa da amin, yana maƙale da ita har suka gamsu da juna. Yana rungume da ita mirgina yana hutawa. Ta matso inda yake cikin kissa ta rage muryarta, cikin nutsuwa take faɗin, "Dama Janar, ina neman alfarma ne a gurinka in zan samu." Cikin amsawa ya ce mata, "Ina ji, faɗi mana my wife, ko menene ai zan yi miki, sai dai in ya fi ƙarfina. Dama mun shirya ne ni da Femi za mu buɗe shagon sai da kayan sawa a Area 1 Shopping Complex. To mun yi komai, za mu ba da miliyan 1. Ita kuma Femi ta nemi alfarma a gurina cewar tun da dai kai ne ministan Abuja ka sama mana shago a cikin kasuwar, kaga ba sai mun sha wahalan biyan kuɗin shago ba." Shiru tai tana sauraron amsarsa, da sauri kuma ya juyo gare ta yana faɗi, "Haba dan Allah, in dai kan wannan ne ki daina damun ki. Shikenan abin da kike buƙata kike ta wani kame kame. Ai tuntuni da kin gaya mini da an gama, sati guda za a buɗe miki shago, don ba za a jira ai wani odar kaya ba. Me wani abin ɓata lokaci?" Ya tashi da sauri ya nufi tebur ya ɗauki lambobin wasu ya kaɗai ya buga. Ba ɓata lokaci ba aka janyo, inda can kuwa aka gama banki suke ɗauko daga ciki. Sannan ya dawo ya zauna bakin gado kusa da Ladi. Sai da ya kammala rubutu sannan ya miƙa mata. Cike da ruɗewa ta duba, da ƙaran murya ta ce, "What?" Ta zaro ido sannan ta ce, "2 million naira." Ta faɗi haka yayin da ta daɗa rungume shi, ta karkatar da ƙirjinta ya zube a ƙasa domin ta yi masa godiya. Kafin ta ce komai ya amsa da cewa, "Yes, you deserve it. Don haka ba na buƙatar ki min godiya, illa kawai koyaushe ki ci gaba da faranta mini, kuma ki zauna a bisa so da amana da gaskiya." Ta kwantar da kanta a cinyoyinsa tana faɗin, "Ba ni da kamar ka, ba ni da bakin da zan gode ma. Amma na tanadar maka godiya da za ka daɗe kana moriyarta har izuwa ƙarshen rayuwa." Ya yi farin ciki da jin haka domin shi abin da yake buƙata kenan, don haka ya ƙara da cewa, "Farkon shago kuma in kar ku damu, a koyaushe kuke son shago za a sama muku. Ku dai abu mafi wuya Femi ta je ta yi muku odar kaya. To Janar, Allah ƙara arziki ya raya zuri'a." Ta faɗi haka yayin da take ƙoƙarin tashi don komawa ɗaki. "Kar ki damu, ba komai, wannan kaɗan daga aikina, ban fara ba." Ita kuwa ta nufi shashinta da sauri ta yi wa Femi waya ta sanar da ita abin da ke faruwa. Shi kuwa ya miƙe gadonsa yana faman min shari, in banda kai idan baka yi sharan masallaci ba kenan ka yi ta kasuwa, in ji Bahaushe. Haka al'amarin yake. Bayan sallar la'asar ne su Ni'ima suka isa gida. Sai mai suna isa ƙofar gidansu suka tarar da cincirindon jama'a. Gaban Ni'ima ne yanke faɗi, hankalinsu ya tashi. Da sauri suka isa gurin. Abinda suke gudu shi ya faru, domin ummansu ta Su suka tarar a ƙofar gidan Malam Liman da sauran 'yan unguwa sun riƙe ta, ana ta faman ƙoƙarin mayar da ita cikin gida, amma sam ta ƙi komawa. Shi ko baba yana gefe yana faman kuka saboda takaici, shi ma yayi yayi ta koma ta ƙi. Su Ni'ima suna zuwa suka gaida mutanen da ke gurin, suka kama hannunta suka ja ta zuwa gida. Abin mamaki, ko ɗaya bata yi musu musu ba bare gardama, ta bi su. Jama'ar da ke gurin suka cika da mamaki, baba kuwa sai juyawa ya bi su. Shi kuwa Usman ya bar wa Ni'ima Usman ne yanzu yana yi musu godiya ga mutanen da suka taimaka suka riƙe ta, don ba su san inda za ta nufa ba. Bayan sun zauna a cikin kuka ne Ni'ima take tambayar baba, me yasa aka yi haka ne, me yasa haka ta faru? Shi ma kuka yake yi, domin haka cikin shekar kuka yake faɗi, kawai dai muna zaune ne sai na ga ta miƙe ta tana na gama cin abinci na gyara ko ina, ita ma haka, dama tun jiya take faman faɗin ita ɗan uwanta take so ta gani. Na dinga lallashinta da nuna mata cewar za ku zo tare da shi, kun tafi ku ɗauko shi ne. To in an da Allah ya taimake ni kenan na samu ta bacci. Da safe haka ne ta fama har azahar. To fa azahar na yi ne ta fice da sauri wai za ta tafi. Na yi ta ƙoƙarin riƙe ta na da ita, amma abin ya faskara. Sai na yi sauri na je na faɗa wa Malam Liman, shi ne ya taho da mutane aka riƙe ta har kuka zo kuka same mu nan. Kowa yana ƙoƙarin sa kanta koma gida, amma ta ƙi sai da ta gan ku. Ni'ima ta share hawaye daga wurin ta ɓata fuska, kana ta kalli mahaifiyarta cike da tausayi da kuma tuno irin yadda Janar ya yi musu, amma kawai ita gashi ba ta da zance sai nasa. Wasu hawaye suka kwaranyo bisa kumatunta, ta sa hankicif ta share. Daidai lokacin ne Usman ya shigo, fuskansa cike da tashin hankali da damuwa. Ya samu guri ya zauna yana faɗin, Ni'ima, kin ga abin da muke gudu ya faru ko? Allah ma ya taƙaita, ba da daddare ba ne, da sai dai ta shiga wani gurin tunda babu mataimaka. Allah ya ƙara rufa mana asiri, da Allah mu kula da ita, Allah ba mu ikon riƙe ta, kuma Allah ba mu maƙota na gari. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu. Ni'ima ta amshe da cewar amin. Ni abin da ma nake tunani kenan yanzu, baba yake ban labarin yadda suka yi, takaici ne ya ƙara kama ni. Ka duba ka ga irin abin da mutumin nan ya mana, ko kaɗan bai damu da ita ba, ya share rayuwar mu duka ya zuba a kwandon shara, amma ita kullum zancenta bai wuce nasa ba. Na rasa yadda za a yi a raba ta da zancen mutumin nan ko zan samu lafiya. To ya za a yi, Ni'ima? Ai babu komai, kowa ya nagari dan kansa. Mu dai idan muka bar wa Allah, ai shi kenan, sakamako yana nan komai jimawa. Ubangiji da kansa zai mana maganin komai ya nadama, tun da shi ma bayan kansa ba ne. Mu dai fatan mu Allah ya ba wa mahaifiyar mu lafiya, kawai hanyar da za a yi a warware matsalar shi za mu bi. Shiru ne ya ɗan gifta a wajen tsawon minti 10. Kowa idan ka kalla a cikinsu akwai abin da ke damun zuciyar shi. Can Usman ya ƙarfin hali ya numfasa ce, ya kamata yanzu mu san abin yi, muna zaune lokaci na ƙara ƙurewa, mu yi abin da ya kamata kar dare. Ta amsa da to ai yaya ka gani kai ya kamata sai ka buɗe ka fasalta duk abin da ka ga ya dace a yi. Ya ɗauko ɗan jikar da ke ƙunshe da kayansu suka dawo da ita. Ya zazzage kayan shayin nan. Ni'ima ta ƙariso ƙosa umman su, ya sanya hannu buɗe zip ɗin ne ya zaro kuɗin da ke ciki, 5,000 ɗin da Muyiwa ya ba su, ya duba da 6,000 da Janar ya ba su, wadda ya zama saura 3,000, domin sun biya kuɗin motar su na dawowa 3,000. Don haka gaba ɗaya kuɗin sai ya zama na saura 8,000. Ya ware 3,000 ya ba wa baba. Baba ya ce masa, ka je ka samu Malam Liman ka kai masa wannan kuɗin wanda muka ranta a gunsa muka yi tafiya ne, ka ce masa mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya karɓa ya tafi don cika umarnin yaya Usman. Ni'ima, kin ga abin da ya rage mana, 5,000, lallai ya taimaka mana, da tuntuni 500 ce za ta rage mana. To Allah dai ya mana gyaɗar dogo. Da yanzu ya za mu yi kenan kuɗin maganin Umma, ga ciwon sai ƙara gaba yake yi, abin ya yi yawa. Yanzu a ɗauki 3,000 ka je gurin maganin nan ka je yadda za a yi, mu kuma ka bar mana 2,000 a gida, sai a ɗanyi abin da ya kamata, sai mu ci wani lokaci mu ga yadda Allah zai da mu. Cikin murmushin yaƙe kawai ya amsa, lallai Ni'ima kamar kin shiga zuciyata kin gani, dama haka nake fasalta shirin faɗa miki. To bari na tashi na je gurin maganin dan kar dare yayi. Kin ga sai na je na tanadar mana da abin da za mu ci duka. Ita ko Umma ki ɗumama mata ruwan zafi, ki haɗa mata shayi ki bata. Sai na dawo. Dawo lafiya, Allah ya sa a dace. Fitar suke da wuya Ni'ima ta tashi domin gyara kowane ta tanadi abin da za su ce, sai da ta gyara ɗakin ta da suke kwana da ummanta, sannan ta nufi Ɗakin su Usman, nan ma ta gyara, ta yi komai, ta tattara kwanukan, ta nufi tsakar gida domin wanke-wanke. Ta share. Baba ya shigo da sallama, ta ce wa babana, dama ina jiran ka ka siyo mana garin tuwo, sai na tuƙa mana da kayan miya. To kawo kuɗin. Kin ga yanzu yamma ta yi, masu kayan miyar nan sun kusa tashi. Da sauri ta shige ɗaki ta ɗauko 500 ta miƙa masa tana faɗin, ka sayo mana gari kwano ɗaya, ka yo mana cefane na ₦10, manja da man ƙuli, shi ma manja da man ƙuli na 5, daddawa ma na 5, sai kuma abin kaɗi na 10. Kaji da Allah kai sauri, tunda akwai itace, kafin ka da zan hura wutan idan yayi. Tuni ya kai bakin ƙofa na faɗin sai na dawo. Bai fi minti 5 da fita ba sai gashi ya dawo ɗauke da kwanukan abinci. Ta kalle shi fuska cike da tambaya, ya kuma ka dawo baba? Dare ne fa ke yi wallahi, kuma fa ka sani sarai baba, yunwa muke ji, me ya da kai haka kuma? Ya dira kayan a bakin ɗaki ya ce, ina fita Malam Liman ya ganni ya tura ni gidansa, ya ce na ɗauko abinci na kawo. Ni kuma na ga tun da dai dama cefane ne zan yi na abinci, kuma ga abinci ya samu, shine kawai sai na je na ɗauko na damu huta da kashe kuɗi. Kin ga gobe sai mu yi amfani da kuɗin. Da murna ta amsa, ka yi gaskiya baba, mun gode, Malam Liman dai baya gajiya da taimakon mu. Allah sarki, baya gajiya da wahala da mu. Allah dai ya saka da alkhairi. In wani ya ƙi ka da wuni, wani zai so ka da kwana. To tafi ɗaki ka kai abincin da kuɗin ka ajiye, ga wannan ruwan da na ɗora sai na bar wa Umma a matsayin ruwan shayi kenan. Allah ƙara rufa asiri. Shi kuwa Usman yana fita daga gida ya tare mai mashin ya hau, bai zame ko ina ba sai ɗan Fodiyo Islamic Health Center, domin dama a nan suka kai umman su ake mata ruƙiya. To kuɗin maganin da aka rubuta ne ba su da shi, yasa ba su saya ba. Ya tarar da shagon da mutane, don haka ya samu guri ya zauna yana jiran su gama. Bayan mintuna guri ya yi sauƙin jama'a, shi ma ya shiga suka gaisa da mai shagon, ya masa bayanin komai. Wannan kenan takaitacce abin da ya faru a cikin littafin Koma Kan Masheƙiya, babi na 5, ƙarshensa kuma kenan, inda duka duka a halin yanzu inda ya tafi ya samo magani. Daga nan suka ci gaba da kula da mahaifiyarsu yadda ya kamata. Yanzu kuma a nan na kawo ƙarshen babi na 5, zan shiga babi na 6. A babi na 6 kuma za mu je ya lamarin zai kasance, inda aka ce duniya kenan. A yayin da wani yake cikin halin kunci da baƙin ciki da matsi na rayuwa, to shi kuma wani a lokacin yake kasancewa cikin walwala da farin ciki. Idan fa ba ku manta ba, ɗansu Isham yana ƙasar waje yana karatu. To a halin yanzu za mu waya gare shi, kamar yadda na tarar haka ta kasance ga Madam Ladi da sauran jama'ar gidan Janar, kai har ma da shi kansa Janar ɗin. Domin yau ne take ranar farin ciki da murna a gare su, da ɗauki da murnan dawowan babban ɗansu magajin uba daga US bayan kammala karatun digiri ɗinsa, inda ya yi shekara 4 a wannan ƙasa. Yau Madan da kanta ta shige kicin ta yi wa ta ba wa Kuku umarnin abubuwan da za a dafa, kuma ta tsaya a kansu ne domin kammalawa da wuri, kada ma Shalele ya dawo ya tarar abinci bai haɗu ba. Shi kanshi Janar mamaki ne ya ishe shi, domin ya iske ta a cikin kicin ɗin. Ya tarar da ita tana ta faman ba da umarni, tsayawa kawai yana kallon ta, sannan ya ce, lallai fa madan kina ji da wannan ɗan nan naki, dan na ga ga dukkan alamu ya fi ni matsayi a wajenki, domin ni ban ma taɓa ganin ki a tsaye a lokacin a kicin don ni ba, amma dan kawai ɗanki gashi nan yau dai kin shigo kicin kin tsaya, lallai soyayyar ki ta koma ga 'ya'yanki, ni kuma na zama hoto kawai. Ta ce, haba Janar, kar ka ce haka mana, kawai dai karramawa ce da za a yi masa irin ta bako, dan Allah Allah ma ya ce a karrama ka karrama baƙonka, amma ba wai dan ya fi ka wani matsayi ba. Haba haba, ka tuna fa da kai na same shi, to kuma ta ya za a yi fi ka a wajena? Ta ƙarisa maganarta tana masa wani irin kallo na jan hankali da kissa game da murmushi. Eh to, ai za mu gani, ba dai gashi zai dawo gidan ba, za mu tantance ai tsakanin ɗa da uba da kuma ɗa da uwa, wanda ya fi matsayi ɗa da uba a cikinsu, za mu ga ya fi matsayi a wajenki. Ta sun koyar da kai tana murmushi tare da faɗin, Allah kai mu, za mu gani ɗin. Idan kuma kin gama shiryawa sai ki fito mu tafi, don na ga lokaci ya yi, kar ya jirgin su ya sauko ya ta zaman jiran mu, yana sa ido bai gan mu ba.
To ainihin shirye-shirye nake, kuma ni na gama shiri na, mayafi na nan a falo da takalmina da jakata, bari na ɗauko mu wuce. Ta juya ga Kuku ta ce musu, idan kun kammala ku shirya komai a tebur, ku tabbatar da komai ya kammalu kafin mu dawo. Ta wuce falo ta yafa mayafi game da sa takalmi, kana ta zo wajen mota, yana gaba tana take masa baya. Dama tuntuni direba na ciki na jiran su, na haka ganin tahowar su ne yasa ya fito da sauri ya nufi wurin, ya rufe buɗe musu ƙofofi suka shiga, ya koma ya ja suka nufi zuwa airport. Suna tafe cikin alfarma da nishaɗi suke tafi suna nishaɗin su na duniya. Ba su fi minti 25 ba suka isa jirgin su ya sauka. Bayan mintuna fasinjoji suka fara saukowa. Janar da madan suka ware ido domin gano inda ɗan nan nasu zai sauko. Shiru har fasinja suka ƙare. Hankalin Ladi ya yi mugun tashi domin dai sun san dai suna sa rai da ganin ɗansu yau, don haka ne ba ta buƙatar jinkiri. Nan take ta hau jimamin rashin ganin ɗanta. Abin da yake dankare rashin haƙurin tsiya ne, don haka bata nuna haƙuri ko kaɗan ba. Shi kuwa Janar jinta kawai yake yi domin ya san komai daren daɗewa ɗansa zai dawo. Da yake Allah ya ba shi tawakkali irin na Hausa Fulani, sai kawai ya haƙuri. Sanye yake cikin baƙin suit, baƙin takalmi, baƙin gilashi, kamar haka ya kasance, kuma da jakar da take hannunsa ma baƙa ne. Wani saurayi ne matashi ya doso inda suke. Daga ganinsa ka san renon Turai ne, domin jajir yake, ba siffan nan irin namu ba ne. Haka zalika babu baƙi a jikinsa, kawai ya yi lub-lub kamar idan ka taɓa jikinsa zai huje jini ya fito. Gadan-gadan ya nufo su kamar wani dama ya san su ne. Ita goma dan ta sake baki ne tana kallon su kamar abu ta ga Hanafi, domin ita dai a iya tunaninta bata san me wannan kamannin ba. Ya so ya yi mata kama da ɗanta, amma kuma shi wannan ya yi ja da yawa kuma ya yi ƙiba da yawa, don haka ita a tunaninta ba ɗanta ba ne. Shi kuwa Janar tsayawa ya yi kawai yana hasashen wannan waye ne. Yana isowa kawai ya rungume Janar game da faɗi, sannan ku mama and dad, kun sha tsayuwar jira na ko? Sun gane mai muryar ɗin, amma kuma kamannin ya ɓace musu, da alama ba ku gane ne ba ko? Yana murmushi tare da faɗin hakan, sai kawai ya cire gilashin da ke idanunsa, nan tare suka shaida kamanninsa. Isham, kai ne? Wani uban tsalle ta daka ta rungume shi tana nuna farin cikin da sun daɗe suna ta murna da tarababi, sannan su ta sake shi. Barka da zuwa 'yan makaranta, Janar ya faɗi haka fiskansa cike da alamun murmushi da murna da farin ciki. Amma dai ba abin ba kenan, lallai yau an so a yi abin kunya. Iyaye sun kasa gane ɗansu da kansu, wannan kuwa wannan uwar rakin har ta soma yin min halin nan nata na mita. Wai lallai kan ba za ka dawo ba kenan, ta ga duk mutane sun gama saukowa daga jirgi babu gai. Ta sake faɗaɗa dariyarta. Ai ya sauya ne kwata-kwata, duba yadda ya zama wani ƙato ya yi ja, ga gilashi baƙi da ya rufe fuskansa, ga kuma saje wadda ya ajiye wadda mu ba mu san shi da shi ba. Ai ka gane dole ma mu kasa gane shi, mun dai gode wa Allah da ya da mana da kai lafiya. Janar ya dariya ya ce, to yau dai Allah ya taimake ni, da babu ni babu baccin dare kenan, dan in ta dinga damuna da zancen rashin dawarka to sai ta Allah. To Allah ya taimake ni bacci har da mai share. Cikin fara'a da nishaɗi yake kallon iyayen nan nasa da suke barkwanci tsakanin su, ya ce, dad, da fatan duk kuna nan lafiya kuma kowa lafiya ko? Suka ce lafiya kalau Isham, ya karatu, ya US kuma ya hanya, komai lafiya, fine and good dad. To alhamdulillah, sai dai yanzu kan mu wuce gida mu huta ko? Gaba ɗaya suka shige cikin mota sai gida suka tafi. A gida kuma gaba ɗaya sojojin nan ma'aikatan gidan sun taru a ƙofar gida domin tarbar Hashin mutumin su. Kar ma dai babu ma dai kamar mu yi wa lokacin da ya ji labarin kuwa ya fi kowa murnar dawansa a cikin ma'aikatan gida saboda shakuwan da suka yi, domin lokacin da Isham zai tafi har kuka ya yi. Sun hango motar mai gida kawai suka taho suna ta miƙewa domin tarayyar Hashir mutumin kirki. Shi kuwa ana zuwa ƙofar gida ya buɗe mota ya duro ya nufi gurinsu. Abinda Ladi ta ƙi jini a rayuwanta kenan, wai ta ga ɗanta Isham yana aiki, yana sakin jiki, yana magana da masu aikin gida. Bai kamata ba, tun barorin gidansu, tun da dai barorin gida ne, masu aiki a gida ne, bai kamata shi ɗan gida magajin uba ya riƙa magana da su ba. Shi kuwa bawan Allah ko a jikinsa, domin kowa nasa ne. Yana zuwa kuwa a gaba ɗaya suka rungume shi suna murna da farin cikin ganinsa, suka yi masa barka da zuwa. Shi kam mu yi wa har ƙwalla sai da ya saboda murna, ya raka shi har room ɗinsa na Janar, sannan ya sallama da shi ya juyo da ajandar za su haɗu an jima a waje. Kusa da dad ɗin shi ya zauna, suka fara tattaunawa akan karatu, yana ba shi labarin yadda rayuwa ta kasance masa a US da kuma nasarar da ya samu na kammala karatunsa akan Political Science. Janar ya yi matuƙar farin ciki da nasarar da ɗansa ya samu, don haka cikin nishaɗi da annishuwa suke hira. Ballantana kuma madan da ta san bakinta ya ƙi rufuwa saboda murna. "Dad, ina Nabila take ne? Ban ganta ba." Madam ta amshe da cewa, "Nabila tana makaranta, ka san ba su yi hutu ba." "Au, har yanzu bata gama secondary ba ne?" "Ta gama secondary da saura shekara guda da rabi dai ina ga." "To Allah ya taimaka, ni fa ban ganta ba. Kuma na je mata ziyara idan na yi hutu." "Ai kuwa lallai da za ta ji daɗi domin bata san da dawanka ba. Ya kamata ka je ka ci abinci Isham, ka huta saboda yunwa." "Ina jin yunwa mana. Ai ganin ku tare da ni ne yasa ma ban ji yunwar sosai ba, domin murnar da nake ciki gani nake yi ba ni da sauran yunwa inda ina tare da ku." "Ai ko ya dace ka je ka ci garar girkin da momin ka ta shirya maka, domin abin ba a magana. Mu ma nan sai mu je mu taya ka ci, mu ci albarkacin bako, tunda an ce na karrama bako aka yi." Suka yi dariya gaba ɗaya suka nufi kan tebur domin cin abinci. Bayan sun kammala cin abinci ne kawai Isham yake tambaya, "Shin Dad, ina umma na take ne? Ina su Ni'ima da Usman, ƴan uwana? Shiru, har yanzu babu labarin su." Cikin sauri Ladi ta amshi zancen da cewa, "Kai Isham, kar ka ƙara mana zancen wannan muguwar matar. Maƙiyar mu ce daga gantan nan, gashi nan a garin mugun mugun abin da ta shirya mana, ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya, ta haɗu da ciwon hauka. Babu babu mu babu ita. Isham, ka kiyaye ni, domin ta so ta halaka mu gaba ɗaya, Allah ne ya kare mu. Don haka ka manta da su, shine abin da zai fiye maka alkhairi." Cikin ɓacin rai da murtuƙe fuska ya je yake wa ɗansa bayani, "Dad, haba Dad, haba Dad, wannan magana ba gaskiya ba ne. Wace irin magana ce take fitowa daga bakinka? Kai da mom, me yasa za ku yi wa umman Ni'ima haka? Duk ƙaunar da take nuna mana take maka. Haba Dad, me yasa kake so ka biye wa zancen mom ne ku je ku yi abin da ba shi ba? Wallahi idan kuka butulce wa wannan baiwar Allah, to wallahi Allah sai ya kama ku da haƙƙinta." Ta katse shi cikin ihu da ɗaga murya, ta nuna shi da ɗan yatsa tana huci ta ce, "Kai Isham, mu za ka yi ma wa'azi? To don ubanka, tun kafin a haife ka ka zo duniya muka san da Allah. Don haka ka fita daga idanunmu. Ka dawo kenan za mu fara takun saƙa da kai. Dama na ganka da shegen taurin kanka nan naka na tsiya, to ina mai tabbatar maka da cewa baka isa ba, ƙarya kake." Bai ƙara ce mata kanzil ba, illa abincin da yake ci ya ajiye, miƙe ya bar wurin. Ya bar iyayensa yana ƙunƙuni, ya nufi shashin ransa a ɓace. Iyayen nan kawai suka bi shi da kallo har ya fice, suna kallonsa ransu baƙi ƙirin, cikin ba ma kamar zuciyar Ladi da take faɗin, "Lallai wannan yaro sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa, idan ba haka ba kuma zai cuce ni, domin dama tuntuni wannan mahaukaciyar matan ta janye mini shi daga gare ni da asiri. Wallahi da ni suke zancen, sai na yi maganin su." Shashin sai ya wuce, zuciyarsa cike da tuƙuƙi irin na hali irin na takaicin mahaifiyarsa, domin shi dai ya san ita ce silar komai, saboda tuntuni ya san DJ ta ya sani mahaifiyarsa ta tsani DJ, yayan mahaifinsa kai, yayar mahaifinsa. Ya cire kayansa ya bar singlet kawai sai gajeren wando, kasancewar an gyara shashin shi kafin dawarsa. Kai tsaye ya hau gado kawai ya kwanciyarsa domin warware gajiyar da ya ɗauko. Tunanin halin yan uwansa yake yi cikin takaici da irin hali na mahaifiyarsa, bacci ya ɗauke shi. Karfe 5 na yamma ya tashi daga baccin da yake, ya wuce banɗaki, ya alwala game da yin sallah, ya sauke farali, kana ya feshe jikin shi da turare, ya sa t-shirt wani mai kyau da wani wando na shan iska. Ya fice waje, kai tsaye ƙofar gida ya wuce domin ganawa da sojojin da suke gadi a gidansu ma'aikatan nan. Gaba ɗaya ya same su a zaune suna hira na ɗebe kewa. Suna ganin sa suka miƙe suka sara masa tare da faɗin, "You are welcome, the son of general. Wata rana kuma kai ne general ɗin." Yayi dariya ya amshe, "Ni fa bana son harkan soja, sai dai siyasa. Idan za mu ƙawata inda zan zo mu ƙawata jihar mu, mu ƙawata wa jama'a, mu ba su haƙƙinsu." Suka yi dariya gaba ɗayansu, suka nuna masa gurin zama ya zauna, sannan su ma suka zauna aka kewaye shi suna ta hiran yaushe gamo. Yana ba su labarin US da yadda ya karatu a can da yadda rayuwar Turawa take. Idan abin dariya ya zo su yi dariya. Can suna cikin hira kuwa Muyiwa shi ma ya bayyana. Zuwan Muyiwa ne yasa gaba ɗaya suka keɓe domin jin abin da ya addabi zuciyarsu. Can wajen fulawa suka nufa suka zauna a ɗan step ɗin da yake wurin ɗauke da kwanukan famfo wanda ke watsar da ruwa na fulawoyi. A gaggauce fara tambayarsa, "Ka san kai ne ruhin gidan nan ko? Tunda kai ne babban yaron oga, don haka na san duk abin da ke faruwa ka sani. Ina so ka sanar da ni kaɗan daga labarin umman su Usman da Ni'ima.
Shin ka san halin da suke ciki? Alamun damuwa ne ya bayyana ƙarara a fuskansa yayin da yake ƙoƙarin bashi amsa. Eh to, oga, na san wani abu daga ciki domin sun zo a kwanan baya ba da daɗewa ba. Ka sani mamansu babu lafiya, to ba su da kuɗin magani, shine suka zo oga ya taimake su. Gaskiya ban ji daɗin yadda oga ya musu ba, domin ya kore su, ya ce kar su ƙara zuwa gidansa. Idan har ya ƙara ganin su a gidansa, lallai kam zai kulle su. Ya ba da umarni a kulle su, ya ba su 6,000 wai su je su yi abin da za su yi. Gashi kuma dare ya yi, ni ne na kai su gidana suka kwana, da safe suka wuce na ba su 5,000. Kai, a gaskiya abin babu kyau. Hankalin Isham ya yi matuƙar tashi domin kana kallon fuskansa za ka tabbatar da haka. Ya rasa me zai ce, me zai faɗa a kan wannan al'amari, take ya faɗa kogin tunani. Wannan kenan takaitacce. Har yanzu muna nan a cikin littafin Koma Kan Masheƙiya, littafi na biyu, littafin da ya samu rubutowa daga Alawiya Wada Isa. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Kada dai ku manta muna nan a babi na shida ne, kuma shafi na ƙarshe a cikin babi na shida. Don haka nake cewa mu je zuwa. Anya kuwa abin da Dad yake yi na lafiya ne kuwa? Kamar Goggo Dije da kansa yake ba mu labarin yadda rayuwarsu ta kasance tun da suka taso, amma yanzu dan yayi arziki da matsayi shi ya guje ta. Kai, akwai ayar tambaya a wannan lamari. Ko ni kaina ɗan Hamza na ce akwai ayar tambaya. Gyaran muryar mu yi wa ne ya katse mai tunanin shi, ya mai da kallon shi gare shi, fuskan shi da alamun jimami da takaici, ya ce, to yanzu shikenan, kuma da suka tafi ba su dawo ba, me za su dawo su yi? Oga ya ce idan an kama su a kulle su. Duk ma'aikatan gidan nan fa oga ya ba su umarni da cewa duk wanda ya zo a cikin su a kama shi a ɗaure shi. Abin da ba abin yayi yawa fa, oga ya kamata kai wani abu akai, please, please. Babu komai mu yi wa, insha Allah I will do something. Kuma zan yi iya ƙoƙari na ga cewa na yi abin da zan yi, na taimaka musu. Duk irin challenging ɗin da zan fuskanta ko menene ba zai zama barazana a gare ni ba, zan taimaka musu. Na ƙuduri ne hakan aniyar insha Allahu a sannu Daddy hankalin shi zai dawo ya gane gaskiya ya dawo kan hanya. Ko ma me ake yi masa, ni zan yi ƙoƙari na ga cewa na magance abin da ƙarfin addu'a. Allah dai ya ce Allah ya taimake ka oga. Amin mu yi wa. Gaba ɗaya ya miƙe domin jiyo kiran sallar magariba da suka yi. Isham ya nufi masallaci domin sauke farali, shi kuma mu yi wa yana bakin ƙofa ya zauna. Ƙarfe 8:05 daidai agogon da ke manne a jikin masallacin ya nuna. Da haka Isham ya kammala karatun Ƙur'anin sai addu'o'i, kana ya fito daga masallacin. Yana zaune a falo ya tarar da mahaifin shi falon ƙasa da takardu kewaye da shi, yana ta faman cike fayil ɗin, ya rasa ma menene. Ya kame game da faɗin, "Good evening, sir." Ya amsa masa yayin da ya ɗago ido ya dube shi, idanunsa sanye da gilashi, ya ce, "Evening, my dear son, have a seat." Ya samu guri ya zauna kusa da shi, ya kuma ajiye fayil ɗin da ke bisa cinyarsa, ya mayar da hankalinsa ga ɗansa. "Menene matsalar ka, ɗana?" Ya tambaye shi cikin shagwaɓa. Ya amsa masa da cewar, "Dad, bani da kokobo a cikin asusu na fa, kuma gashi ina buƙatar kuɗi." "Kai Isham, me za ka yi da kuɗi?" Ya buɗi baki ce, "Haba Dad, ya kake tuhuma ta me zan yi da kuɗi? Kamar ni Dad, ka san dai ina buƙatan kuɗi, kuma na kai shekarun da ba sai an tuhume ni me zan yi da kuɗi ba. Ya za a yi na shiga cikin abokanai na na kasa yin komai na kuɗi? Ai ba girma na ba ne, Dad." Murmushi yayi ya ce, "To shikenan Isham, to a halin yanzu nawa kake so?" "Daddy, kamar miliyan 1 ya isa." "Miliyan 1? Ba zai taɓa yiwuwa na ɗauki miliyan 1 na baka ba. Kana so kenan ka ɓaci da kashe kuɗi? Ka san ni ba na yi ma yara na tarbiyyar kashe kuɗi, yaro sai ya lalace. Zan baka 200,000, ya ishe ka abin da za ka yi ko?" "Haba Dad, haba Dad, ni gaskiya 200,000 sun yi min kaɗan, ko kwata miliyan fa ba su kai ba, ta ya za a yi su ishe ni? Gaskiya ka bar shi kawai, ni ba zan karɓa 200,000 ba." "To shikenan, saurara, zan baka 300,000, amma daga haka ba zan ƙara ba. Idan sun yi maka shikenan. Ni na rasa ma me za ka yi da kuɗi mai yawa haka?" Ya girgiza kai tare da ƙunƙuni yana faɗin, "Ni dai gaskiya Dad, inda zan je ɗin nan sun yi min kaɗan. Kuma ni gaskiya 300,000 ba inda za su je mini. Zan dai karɓa ne kawai na yi maneji, amma kuma zan dawo a ƙara mini." Ya ciro cek ya rubuta masa, ya miƙa masa, "Gashi nan, sai ka bi wani sarkin kuma ko?" Ya miƙe yana, "To sai na dawo." To shi kenan, ya fice. Kwanaki 2 kenan jikin Dije dai a halin yanzu babu laifi, domin tun Tuntuni tana cin abinci, tana samun sauƙi, takan yi dariya idan an yi abin dariya, kuma tana rage surutun da take nan. Yanzu ta rage na kiran Janar ma, sai dai idan ta tuno shi ne za ta yi ta tunani, tana nuna da hannu ta damu ta gan shi. Kuma abin da take yi lokacin rashin lafiya yanzu duk ta daina da sauƙi. Tana zaune ne dukkansu suna tattaunawa, ganin maganin da suka karɓo mata yana sauƙi. Ni'ima ta ce, Ni'ima ce ke faɗin, "Yaya Usman, kaga ikon Allah ko? Allah maji roƙon bawa, gashi yanzu kaɗan ya rage Umma ta warke sosai. Allah ya rage mana abubuwa. A halin yanzu abin da ya rage mana kawai samun abin yi ne wadda za mu rinƙa kayan zai riƙa kawo mana ‘yan abinci da samun na rufin asiri. Ke dai bari Ni'ima, wallahi ni na gaji da zuwa neman aiki ma, kullum sai dai na je na sha wahala amma ba labari. Wai ko leburanci ma mutum ya samu, idan dai wata wata ya ƙare ya san yana da ‘yan wasu kuɗi, amma abin ya gagara. Inda zai na rasa inda zan yi haka wurin aiki, shi yasa ma na haƙura nake ɗan yin wankin nan ina da ko to shine fa muke ɗan samun abin da za mu riƙa sawa a bakin mu. Babu komai ya Usman, wata rana sai labarin. Bayan wuya kuma aka ce sai daɗi. Sallaman da suka ji daga tsakar gida ana faɗin, "Salamu alaikum, salamu alaikum, wai ina masu gidan ne?" Gaba ɗaya suka yi waje da gudu dukkansu domin ganin wane ne mai sallama. Mamaki ne cika su gaba ɗaya, suka tafi da gudu dukansu suka rungume shi suna oyoyo oyoyo. Ni'ima ta ja daga gefe ta tsaya tana faɗin, "Barka da zuwa ya Isham, saukar yaushe?" Kasa cewa komai ya sai hawaye da ke bin kumatunsu saboda tausayin ganin yadda suka koma. Don haka suka yi ɗaki gaba ɗaya. Nan fa kuka ya ƙaru ganin yadda gwaggon shi ta zama wani irin yanayi. Ta sa hannu ya nufi inda take, ta buɗe hannu kawai tana ganinsa murna ta kama ta. Ya taho kawai suka rungume juna tana faɗin, "Mahamud, Mahamud, Mahamud," tana nuni da hannu alamun tambayarsa. Shi kuwa sai faman share ƙwalla yake, ya kasa ce komai. Gaba ɗaya tausayinsu ne da kuma tausayin kansu ya kama shi. Don haka su ma kuka kawai suke har wasu 'yan mintuna, sannan suka dawo hayyacinsu. Ya ga hakan bai sa hankici bai share hawaye, kana ya gyara zamansa yana faɗi, "Sannu goggo, ke ce kika dawo haka? Ni ina can ban san abin da yake faruwa ba, ba a sanar da ni ba. Na taho domin na ganki. Allah ya baki lafiya goggona, Allah ya baki lafiya, Allah ya miki sakayya akan wanda ya cutar da ke." Ya juya wurin Usman ya ce, "Ya aka yi har haka ta faru? Duk da dai mu yi wa ya ɗan yi min bayani, ina son ƙarin bayani. Me ke faruwa? Duk abin da yake faruwa ba ku sanar da ni ba, baka faɗa mini ba." Nan take Usman ya kwashe labari ya sanar da Isham duk irin abin da ke faruwa har zuwa koran da Janar ya yi musu da kuma irin taimakon da Muyiwa ya yi musu har kawo yanzu. Ya rasa abin da ke masa daɗi, ya rasa sukuni. Duk ummul aba'isin wannan abin bai wuce mahaifiyarsa ba, domin wannan shegiyar Femi ɗin da take shirya mata mugun nufi, ita ma ita ne ta bi ta ta kai ta har wani wuri ta hau. Ya yi zurfi a tunani sai ya ankara da Ni'ima durƙushe a gabansa tana zuba masa ruwan lemu mai sanyi da kuma ruwan fiye wata mai kyau. Ya ɗago dube ta ce, "A'a Ni'ima, ina kika samo min wannan hidima? Ku da kuke fama ta kanku, me ya kai ki kashe kuɗi?" Murmushi ta yi ta ce, "Haba yaya, kai da ka siyo kawai, kai da kai tafiya mai nisa, bai kamata a barka haka ba. Don an samo ma wannan menene? Gidan Malam Liman na je dama, wani sa'in mukan karɓo mu sha, idan mun samu kuɗi sai mu biya." To na gode Ni'ima, kamar kin san ina marmarin shan zoɓo, don tun da na dawo garin nan ban sha shi ba. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Koma Kan Masheƙiya, littafi na babi na 6. Allah sarki. Take ya ɗauki kofin ya shanye wadda ta zuba masa, kana ya ƙara zuba wani ya shanye. Suna hiran yaushe gamo, yana tambayar su halin da suke ciki. Duk hiran da suke yi ba wani mai daɗi ba ce, illa jimami da suke yi ma junansu. Kafin kuma wani lokaci ya tashi ya shanye zoɓon nan, Ni'ima ta kawo masa da ruwa. Ya samu wajen awa 3 suna tattaunawa da 'yan uwansa, wadda hakan ya sa su farin ciki da jin daɗi, domin sun daɗe rabon da su ga ɗan uwansu ya zo gare su bare har su tattauna akan matsalolinsu. Ya duba agogo ga ƙarfe 6:20, don haka ya fara shirin tafiya. Ya ɗauko kuɗi ₦50,000 ya ba su, ya ce a ajiye wannan magungunan goggo kuma yanzu a tafi mu je a siyo su. Don haka a riƙa kai ta ganin likita akai-akai. Don haka sai ku kula, a nemi kayan abinci ma. A hannun Usman ya damƙa musu kuɗin ya miƙe don tafiya, su kuma kamar za su haɗiye shi don murna da godiya, domin ba su taɓa riƙe kuɗi kamar haka ba, ballantana halin nan da suke ciki. Shi kuwa cewa ya babu komai, su kula.
Ki daina yi masa godiya don Allah, domin aikinsa ne shi zai yi, ba wai wani abu ba. Ya durƙusa ya yi ma Goggo sallama da Dije. Goggo Dije sallama, kana ya kama hannunta ya riƙe, ita kuma sai faman faɗin Mahamud Mahamud take ta yi. Ya ce, ki yi haƙuri Goggo, yanzu zan je na taho miki da Mahamud ɗin. Ta ɗaga kai tana murmushi, alamun farin ciki ya bayyana a fuskanta, shi kuma tuni ƙwalla ta cika masa ido saboda tausayin yadda ya ga take begen Janar, amma Janar tuntuni ya manta da rayuwarta. Ya yi sauri ya mai da ƙwallar da ke idanunsa, ya miƙe ya musu sallama ya tafi, ya kamo hanyar tafiya. Kafin ya tafi ya kamo hannun Ni'ima yana faɗin, ke Deluwa, ke Deluwa, ƙawar maza, ke ce ƙanwata tunda baki da yar uwa, taho mu je ki raka ni waje. Murmushi ta sun koyar da kai ta kama hanya suka tafi. Suna tafiya kuwa Usman suka yi masa adabo adawon a sauka lafiya da fatan alkhairi. A sauro ya ci birki ya dube ta lokacin da ta sun koyar da kanta, shi kuma ya jinginu da bango game da watsa mata ido ya ce, Ni'ima, ya maganar karatu ne, har kin gama ne? Na ga baba ma a gida yake. Murmushi ta na ƙarfin hali ta ce, ya Isham kenan. Ina muka ga damar zuwa makaranta, Umma babu lafiya, sannan kuma ana neman kuɗin maganinta da kuɗin abincin da za mu ci a gidan, wa yake batun karatu? Ransa ya soso matuƙa, wani irin ɗaci ya ji a ransa, ya wani ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ya ce, na ji kai, kina ji? Aji nawa kike kika daina zuwa makaranta? Ta kalle shi idanunta cike da ƙwalla, ta sunkuyar da kai ta ce, aji 5 ne, domin yan set ɗinmu ma shekaran su guda da gamawa. Ni na fi damuwa ma da karatun babana saboda shi namiji ne. Ya girgiza kai ya ce mata, kar ki damu Ni'ima, insha Allahu kuma ya zo ƙarshe tunda Allah ya dawo da ni lafiya. Shikenan za mu yi maganar komai da Usman. Da haka ya fice tana biye da shi har ya shiga mota, yana ɗaga mata ido ya ce, to Ni'imata, to zan wuce, ki kula mini da kanki, ki gaida goggona. Bata ce komai ba har sai ta da mota ya wuce. Ta daɗe tana duban ƙurar motar tana shauƙin ganin ɗan uwanta, sannan ta koma gida zuciyarta fal da tunani da farin ciki. Haka ta iske Umma da Usman da Baba suna zaune zube da kuɗi a gaban su, farin ciki ya kama su. Nan suka zauna suka fara kasafi, suka ware na biyan bashi da na magani da kuma na sayan abinci. Ba a ɓata lokaci ba Usman ya ɗauka nufi kasuwa gurin masu magani, shi kuma Baba ya nufi wurin biyan bashi, ita kuma Ni'ima ta fara shirin dafa musu abincin da za su ci. Allah sarki, ni kaina ɗan Hamza sun bani tausayi kuwa. Hannunsa a goye a bayansa, ransa ya yi mugun ɓaci, yana ta sintiri a falonsa. Ya dubi agogo a karo na barkate ya ga 11 saura kwata, ya yi kufa game da jan dogon tsaki. Ladi ta zuba masa ido kawai domin ta fi shi shiga damuwa da tunanin inda ɗan lelensu ya shiga. Kamar daga sama ya faɗo falon haɗe da sallama. Janar ya zuba masa ido cikin ɓacin rai ya ce, daga ina kake? Ya samu guri ya zauna sannan ya ce, haba Dad, sai ka ce wani ƙaramin yaro wadda kullum idan na fita sai an tambaye ni ina na je. Yi shiru da Allah, shashashan banza, kana so ka rena ni ko? Janar ya faɗi haka a hasale. Ladi ta amsha maganar da cewa, Isham, ina ka je tun safe ka bar gidan nan, hankalin mu ya tashi, ya dace a ce zaka ka gaya mana inda zaka je. Ya miƙe cikin fushi yake, haba mam, ko Nabila ai ba za a yi mata haka ba, bare ni da nake namiji. Lokacin da bana ƙasar kuma ya kuka yi, bani da iko na fita wai sai na tambaye ku ko na sanar da ku inda zan je? Ba zai yiwu ba. Oh, ba za ka daina wannan maganar ba kenan Isham? To lallai zan zo na tattaka ka aure. Isham ya dokar da kai saboda ya lura daɗinsa ya kai makura. Sha sha sha, ta cika fice ka bani wuri. Janar ya ƙara faɗin haka a harziƙe, babu musu ya tashi ya fice, dama neman hanyar fita yake. Ladi ta yi sauri ta dawo wurin mai gidanta ta dafa shi ta ce, ka yi haƙuri ka huce mai gida, ka yi haƙuri ka daina tada hankalinka akan Isham. Zan zaunar da shi na ji abin da ke damunsa, ni dai addu'a nake Allah dai ya sa ba Dije ce ta jefe mana shi ba. Idan dai har ka lura tun da ya dawo garin nan yake tambayar ta ya suke ciki, kaga da matsala. Menene? Ai kuwa lallai idan ta yi ma ɗana wani abu sai na sa an kulle su ko an harbe su ita da 'ya'yanta duka. Wani sanyi ne ya ziyarci zuciyar Ladi na daɗi, amma kuwa bata nuna ba. Ita ce, babu komai darling, Allah yana tare da mai gaskiya ai. Isham ko tun daga nan yana isa ɗaki komai ya kwance masa, ya rasa me zai so da tausayin 'yan uwansa ne ya fi azabtar da shi, musamman ma Ni'ima da take ya mace. Ya yi ƙoƙarin faɗawa wanka, ya yi wanka ya fito, ya samu madara mai kyau ya sha, zauna gefen gadonsa yana tunanin 'yan uwansa da yadda zai taimaka musu. Ita ma a nata ɓangaren Ni'ima kusan haka ne ya kasance a gare ta, domin Kyautatawar da ɗan uwansu ya musu ne ya sa ta cikin zurfin tunani. Ita dai tana son ta san akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninta da ɗan uwanta, amma kuma ta fi kowa sanin halin mahaifiyarsa. Shin anya idan kuwa ta san Isham yana kula da su, ba za ta ba su ruwa su sha kuwa? Hawaye ne ya fara zubowa a idanunta. Wai yaushe uncle ɗinsu wanda yake gwada musu so da ƙauna da kulawa ya dawo musu ƙiyayya? Me suka yi masa? Ba su cancanci wannan hukunci daga gare shi ba. Kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mata. Ta dubi umman su wacce take ta faman share hawaye ta gefen ta, tamkar ta san abin da ke faruwa. Sai kawai umma ta miƙe tana a firgice tana faɗin, "Mahmud, Mahmud, gani nan na zo, zo ka zauna a nan." Ta sauri ita ma ta rungume umman nan nata tana mata addu'a. A haka har bacci ya ɗauke su. Allah ya taimake su, bacci mai nauyi ya ɗauke ta wanda ya ci ƙarfinta. Su ma suka samu suka kwanta, suka rintsa, suka samu bacci. To shi kenan, babi na bakwai. Yanzu za mu shiga inda muka kammala babi na shida. Yanzu kuma za mu shiga babi na bakwai cikin littafin Koma Kan Masheƙiya, littafi na biyu. Kan mu je zuwa a babi na bakwai ɗin don jin yadda za ta kasance. Kwanan Isham 5 a garin Abuja, sannan ya koma Kano gurin su Ni'ima. Wannan karo dai jikin Umma yayi kyau da sauƙi sosai, har lokacin ba ta magana, tana da iya nuni alama abin da take nufi da hannu. Tana ganin sa ta fara dariya, ta jawo shi jikin shi tana shafa kanshi alamar tambaya ina dan uwanta yake. Ya kama hannunta ya riƙe yana tambayar ta, "Umma, ya jiki, da sauƙi ko?" Ta ɗaga masa kai alamar eh, kuma ta ƙara masa tambayar ina ɗan uwanta. Ya ce mata, "Ki yi haƙuri, Daddy ya yi tafiya mai nisa, amma ya ce da zaran ya dawo zai zo. Ya ce na dinga zuwa ina duba masa ke ne, ina gaya masa halin da kike ciki ta waya." Ta buɗe baki tana murna, su ma 'ya'yan nan murna suke yi ganin jikinta ya yi matuƙar sauƙi yanzu. Ya zauna shi da Ni'ima sai baba da suke ta faman hira. Ita kuwa ji take tamkar Mahmud ne take tare da shi. Ganin murnan nan da ya sa Ni'ima ta miƙe, shi ma ya biyo ta. Doya ta ɗauko ta fere, shi ma yana ya ɗauko fara yana taya ta, suka fere doyan nan har suka gama. Can ya ce Ni'ima bata ɗago ta kalle shi ba, illa kawai iyaka dai jikinta da ya ɗauki rawa har hannunta bai kula ba, wani irin shakin yake yi ba kaɗan ba. Ya ci gaba da magana. Sau da dama mutane sukan ɗimauce su gigice a bisa son wani abu wadda suke matuƙar so. Wani lokaci kuma so ɗin zai ta ba su wahala akan abin da suke so, amma idan suka yi haƙuri, wata rana sai su cimma burinsu. In suka yi haƙuri sai kiga sun cimma burinsu. Da yawa kuma mutane sai kiga garaje yake kai su su kasa haƙuri. Ni'ima wani abu ne ya soke ta a ƙirji wanda gaba ɗaya shi bai ankare da cewar jikinta yana ta rawa ba. Ya ci gaba da bayanin shi. Wani abu ne yake shiga jikin mutum ba tare da ya yi shawara da shi ko kuma ya dubi dacewa ko cancanta ba. Sau da dama waɗanda suka faɗa akan tarkon so sake ga sun samu wani irin yanayi, kuma sai ki ga wasu sun tsargu da kansu, amma kuma ba su da yadda za su yi su iya cirewa kansu wannan ciwo na so ɗin. Ya ɗan tsagaita da bayanin shi da firan doyar da yake yi, ya ji shirun ya yi yawa, sai ya sauri ya ɗago ya dube ta. Can ya ci gaba da bayani. Ita ma da ta ji shirun ya yi yawa ne sai ta ɗago ta dube shi. Ai kuwa suna yin ido huɗu, ƙwayar idanun nan nashi da suka haɗa da nata har tsakiyan kanta. Kunya ya kama ta, sai kawai ta miƙe ta yi kicin da sauri. Ya yi dariya, ci gaba da yanka doya. Ya bi ta kicin ɗin nan, tana nan a tsaye tana bisa kan tebur tana yayyanka tumatir da attaruhu da albasa. Haka ya ci gaba da taya ta aiki har suka kammala fere doyan nan, suka yi fatan doya, sannan ya bar kicin ɗin nan tana rabawa, shi kuma ya koma gurin Umma yana mata hira. Sai da suka kammala suka ci abinci tare, sannan ce, "To Ni'ima, zo ki raka ni unguwa." Ta so ta ki, amma ganin ɓacin rai a bayyane akan fuskan Umma ƙarara ne yasa ta tashi ta bi shi suka tafi. Tunda suka fita suka shiga mota, Isham yake ta wani irin kallon tare da mata kallo mai kashe mata duk gaɓoɓin sassan jikinta. Suna haɗa ido ta yi saurin ɗauke kanta. A haka har suka isa wani kanti. Ya yi fakin a motar. Ni'ima ta yi sauri ta buɗe ta fito, domin yau duk ta kasa sakewa da shi saboda matsa mata da ya da wasu irin maganganu da wasu irin kallo masu gashe mata jiki. Isham yana so hakan ya daki steering motan ya ce, "Zaki gaya musu ai yarinya." Ya biyo bayanta. Cikin mintuna kaɗan suka kammala sayayyansu, inda aka kashe naira kamar ba a san zafin neman ta ba. Ya jira musu kayayyaki suka dawo za su tafi.
Wata hanyar ba ta gida ba. Sai ƙarfin hali ta tambaye shi, "Ina kuma za mu je?" Jiya tamkar maganan daga sama. Bai kalle ta bai amsa mata da cewar, "Za mu je wani guri ne. Kina tsoro kar na sayar da ke ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Haba, ni dai ban faɗi haka ba. Idan kuma kai mai sai da mutane ne, to shikenan. Ai ni ma na sai in zama haka, tunda dai ɗan uwana ne kai, kuma kaga ɗan uwa rabin jiki." Har cikin ransa ya ji daɗin amsar da ta bashi, amma bai ce mata komai ba, illa dai ci gaba da da tuƙinsa. Ta bi shi da kallo na mamaki, ta kasa ce komai. Kai tsaye ya ɗauki titin Katsina Road ya nufa, sai da ya je daidai Federal Secretariat, sannan ya dakata daidai wata bishiya mai lullumi. Ta ƙara duban shi cike da mamaki ta ce, "Ya na ga ka tsaya a nan kuma, ya Ishan?" Ya zo ya dube ta, idanuwan sannan kur a kanta, sai da ya girgiza kansa haɗe da wani ƙasaitaccen murmushi. Alamar ruɗewa ya bayyana tare da shi. Wani irin yarra ta ji a jikinta tun daga tafin ƙafanta har. "Dan Allah ya Isham, ka daina mini irin wannan kallon hakan, yana kashe mini jiki, dan Allah." Maganar ta ne ta bashi dariya. Ya jinginu da jikin kujeran da yake kai, sannan ya ce, "Ni'ima." Cikin wata irin rikitacciya hargitsatsiyar murya ya ambaci sunanta. Bata iya amsawa ba, balle ma yanayi da ta tsinci kanta a ciki. Bai damu da amsawanta ba, ya fara bayani. Yau dai ƙarshen ɓoye-ɓoye ya ƙare, dauriyata ta zo ƙarshe, ƙarshen zan aji ko wani yanayi ya ƙare. Amma duk waɗannan abubuwa kin san akan waye kuwa? Ya watso mata tambaya, bata ɗago kai ba sai girgiza kai da ta yanayin da ƙirjinta ya yi da fara dukan uku da uku uku da yanayi. Ci gaba da cewa, "Ba akan kowa ba ne sai akan ki, Ni'ima." Gabanta ne yanke ya faɗi, tsigar jikinta ya wani irin yanayi. Ta kalle shi cikin ƙarfin hali ta tambaye shi, "Ban gane ba, Isham." Can cikin ƙasan zuciyarta ne ta ƙarasa maganar gami da ƙara sunkuyar da kai saboda kifiyoyin da suke harbin ta kai daga cikin baƙin da take fuskantar saƙonni daga ƙwayar idanunsa. Lallai kam. Wani murmushi ya kane ya ce mata, "Na lura yau san baki son kallo na. Ke kanki yau kin lura da haƙuri na ya ƙare a kanki. Ni'ima, yau ce ranar da ta dace na bayyana miki abin da ya daɗe yana damuna a rai. Ni'ima, I really love you." Ya ƙarisa maganarsa cikin rawar murya. Ta yi sauri ta ɗago kanta ta kalle shi. Bakinta na rawa ta ce, "Me kunne na suke shirin sanar da ni ne, Ishan? Me kunne na suke shirin ji?" Ya murmushi ya amsa mata da cewa, "Duk abin da kika ji shine gaskiyar al'amari." Ya ƙara matsowa kusa da ita ya ce, "Ni'ima, ina son ki tun ba yau ba. Na yi haƙuri ne zuwa wani lokaci, amma kuma haƙuri na ya ƙare. Ni'ima, ban taɓa jin ina ƙaunar wani abu a rayuwata kamar ki ba. Ina ƙaunar ki don ba zan iya rabuwa da shi ba ne har abada. Soyayya ta gare ki ba ta da ƙarshe. Ki tausaya min, ki so ni, ‘yar uwata." Cikin wani irin yanayi na ban tausayi Isham ke magana. Maganganunsu sun daki zuciyarta, hankalinta ya tashi matuƙa. Ta rasa me za ta aiwatar kuma wani hukunci za ta zartar. Ƙwaƙwalwanta ta gaza tuno mata komai in banda tsoro da fargaban abin da zuciyarta ke shirin afkata. Kurum sai ta sake kuka mai ratsa zuciyar mai sauraro. Nan fa Isha mai kiɗi mai cikin ruɗu ya fara magana. "Menene ya saki kuka, Ni'ima? Me yake damun ki? Ko dan nace ina son ki?" Kama hannunta ya matse cikin nasa, idan tana zub da hawa ya ci gaba da magana. "Ni'ima, ina son ki ko da ke baki sona, kuma ba zan taɓa daina son ki ba. Ki shiru dan Allah, ki faɗa min dalilin kukan ki." Ta katse shi ta hanyar ɗago kai ta kalle shi tana magana cikin kuka. Ka rufa mini asiri, ya Ishan. Dan Allah ka manta da wannan magana, kada ma ka bari kowa ya ji ta. Dan Allah ka tausaya wa rayuwata." Tausayin ta ya kama shi, shi kanshi ya san yadda mominsa ta tsani su Ni'ima tun da dai dama tun dama, balle yanzu. Ya ƙara riƙe hannunta ƙamƙam ya ce, "Ki yi haƙuri, Ni'ima, ki shiru. Dan Allah ki daina faɗan irin waɗannan kalamai. Babu ruwana da kowa, kuma zan iya rabuwa da kowa muddin zan same ki. Son ki cikin jini na da ruhi na yake. Muddin na rasa ki, to na rasa rayuwata. Ki so ni, Ni'ima, ki taimaka wa rayuwata, ki taimaka wa ɗan uwanki." Maimakon ma ta yi magana sai ta ƙara fashewa da kuka. Ubangiji, kai ka kaddara wannan abu zai zama cikin wani irin yanayi, to Ubangiji ka kaddara ya zama cikin mafarki ne ba da gaske ba. Isham dan uwana ne ke neman ya ƙara sani cikin tashin hankali. Idan ta a rufe take wannan magana. "Ba mafarki kike yi ba, ni ne dan uwanki Isham, kuma mai ƙaunar ki. Don haka ina son ki, ina son ki. Son da nake fata ya zamo alheri gare mu da dukkanin iyalanmu, don zai kai mu ga samun ingantacciyar rayuwa. Ya isa, ya isa haka. Ka mayar da ni gidanmu don Allah, ka mayar da ni gurin ummana, kar ka kashe mata ni.
Da waɗannan bama-baman maganganun nan naka wanda suke shirin tarwatsa rayuwata gaba ɗaya. Ba zan bari ba Ni'ima, har sai kin ce mini kina sona, sannan zan mai da ke gida. Bai ƙarisa magana ba ta yi saurin ƙwace hannunta daga wurin, ta kama ƙofa ta buɗe tana ƙoƙarin fita. Ya riƙo gefen hijabinta tare da faɗin, "Ki yi haƙuri Ni'ima, ki dawo ki zauna mu koma gida." Da ƙyar ta samu ta iya daidaituwa ta zauna ta rufe ƙofar. Ya dube ta a nutse ya ce mata, "Zan baki lokaci ki yi tunani, kin ga in kin ga na dace da ki so ni shikenan, ko kuwa za ki iya biye wa tsoron wasu mutane ki guje ni, ba laifi." Bata jira, bai jira ma abin da za ta ce bai fige motar sai gida. Suna isa ya sanar da ita ya gama komai na makarantar su. Wannan sai ya rasu ce ta koma makaranta ita da baba. Tashin hankalin da Ni'ima ta shiga ba kaɗan ba ta haddasa masa, hakan ya sa ba zai iya tuƙi zuwa Abuja ba, don haka sai da ya kwana. Da safe ya sallama da su ya nufi Abuja. Har sai da ya bar gidan bata fito daga ɗakinta ba, shi ma kuma bai neme ta ba. Wannan kenan daga littafin Koma Kan Masheƙiya, littafi na biyu. Kuma a nan zan huta, sai dai mu haɗu a littafi na gaba wadda Tare Suke, don jin yadda za ta kaya. Sai ku nemi littafi Koma Kan Masheƙiya littafi na uku, Tare Suke, ku nema kawai ku sha labari. Kun ji inda labari ya ɗauki zafi ya koma. To ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, mu haɗu a littafi na gaba. Sai mu ji yadda za ta kaya akan Koma Kan Masheƙiya, wato Ƙaiƙayi.